Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu wannan sirri da muka kawo muku, sirri ne na samun rinjaye, wanda yake so Allah ya bashi rinjaye a cikin abokan ayyukan shi, ko yake so Allah ya bashi rinjaye a ofis ɗinsa, ko yake so Allah ya bashi rinjaye akan mai gidansa, ya ƙara masa kuɗi akan albashin da yake bashi, ko ya samu ƙarin matsayi akan kujerar da yake, ko yake so ya samu rinjaye akan wani abu da yake so, ko wanda ya shafi kantoma, ko yake so Allah ya nufa wani mai gidansa ya bashi matsayi, ko yake so Allah ya bashi wata kwangila, ko yake so ya samu rinjaye akan duk wasu mutane wanda ya zama na maƙiyansa ne ko masoyansa, ko yake so ya samu rinjaye wajen samun ɗaukaka da jama'a da dukiya, ko yake so ya samu rinjaye akan abokin takararsa akan harkar siyasa ko takararsa na neman matsayi, ko yake so Allah ya kawo masa wata mafita cikin wasu al'amuransa, ko yake so Allah ya ɗora shi akan wasu maƙiya. Amma asalin musabbabin sirrin, sirri ne wanda billahi lazi in dai ka yi shi duk sati a kullum, in ka yi shi sai ka samu 60,000 cikin kowanne wata. Eh, insha Allah sai an samu 60,000 cikin kowanne wata insha Allah. Kowanne wata ne ka yi amfani da wannan sirri, insha Allah Allah zai baka naira 60,000 insha Allah. Za ka samu 60,000 Allah da cikin kowanne wata ne insha Allah ka yi shi, za ka samu naira 60,000 insha Allah. To shi wannan sirri mai albarka kamar yadda kuka gan shi, idan kana so Allah ya baka wannan kuɗin, ko kana so ka samu wannan rinjayen akan ubangidan da kake so ya ƙara maka albashi ko ya ƙara maka salari ko dai ya yi maka wani abu, to ko ma dai me kake buƙata daga gare shi, ko wani matsayi ake so a samu, ko wata kwangila, ko wani aiki ake so a samu a gwamnati, ko wani kamfani ne ake so a samu rinjaye akan wasu da suke so su durƙusar da shi, ko wata ɗaukaka ake nema, ko wata abu za a je nema, ko wani dukiya, ko a'a mutum yana wani harka ta direban na jan mota kake so Allah ya baka rinjaye a titi ko a tasha, ko kana jan wani union ko wata ƙungiya, to insha Allahu yadda ake yi, za a samu madubi a rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. A cikin tsakiyar nan za ka sa sunayen jama'ar da kake so Allah ya baka rinjaye. In ba wannan kake so ba, za ka rubuta as'aluka Allahumma niqud. In ka rubuta wannan, za ka rubuta wannan as'aluka Allahumma niqud an tarzuquni sittu alifin minan naira, ko naira ko riyad ko cedis ko sefa ko menene ma nau'in da kake so na kuɗi dai sai ka rubuta. Idan hajji ne ko umara ake so sai a rubuta. In matsayi ne na ciyaman ko na kansila ko na ɗan majalisa ko reps ko sanata ko ma dai menene ake nema a Allah ya ba da rinjaye, ko wani matsayi ne ake so a samu wanda ya shafi siyasa, ko wani kantoma ne na local government ko na wani ambassador ko minista ko ma menene ake nema, to a tsakiya dai za a faɗa ma Allah wannan abin da ake so. To bayan an rubuta insha Allahu za a samo ma'uwardi. To bayan an rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya, za a zo a rubuta wannan ya Wahabu, ya Karimu, ya Zudauli, ya Fatahu, ya Razaku, ya Kafi, ya Ganiyu. Shi kuma za a rubuta shi ƙafa 17. Aikin bai da wahala. To daga nan insha Allahu za a samo ma'uwardi. In aka samu ma'uwardi sai a samu nif, sai a ɗan ɗiga kaɗan, sai a samo, in aka ɗiga kaɗan, to yadda ake yi wagasala ra'asuhu, za a aika ma ko za a bama ko za a wanke kai da shi. Mutum zai wanke kansa da fuskarsa da shi. To in fa ka yi wannan, bi iznillahi ta'ala yuqahhirullahu lahun nasu, Allah zai baka rinjaye akan dukkanin jama'a, duk waɗanda ba su san ka, kulluhum, mutum hurrin ne, ɗa ne, au abdin ko bawa, mai gida ne ko uwar gida. Kuma wannan sirrin wala mun gwada shi har mallakar mace ko mai komai faɗanta yana yi. Sirri ne mujarrabi, kuma kowace kalar kujera ake nema in aka yi amfani da wannan sirri wallahi yana yi. To amma idan matsayi ne ake nema, bayan an yi an gama, ana yin yasin 1001. Idan sarauta ce ake so Allah ya ba da rinjaye akan azzaluman gwamnoni ko azzaluman ciyaman, ko wata kujera ce ta kamfani, ana yin suratul maliki jalla wa azza, ana yin ta ita kuma 11,000.
Amma za a sa fararen kaya lokacin da za a yi abin, kuma za a samu wuƙa na 'yan kwale-kwale, za a sa sunan wanda ake so Allah ya kawar da hankalin shi ko sunan wani azzalumin da ake so Allah ya ba da galaba da rinjaye a kan shi. Sannan za a dinga amfani da Saiful Sultan na turare in sarauta ce ake so Allah ya tsare, ko kuma in wani matsayi ne, ko in wata kujera ce, Saiful Sultan. To wallahi malam, wannan sirrin idan ka yi shi akan tsayuwar mulkinka ko wani abu naka, to in Allah da za a ga abin al'ajabi. Ko da Fir'auna kuke takun saka ba zai iya sauke ka ba insha Allah. Don waɗannan sirrika an zaƙulo su ne zaƙulowa mai nisan gaske. Kuma wannan in dai Allah ya taimake ka ya baka dama aka wanke kai da shi wannan hatimin, bayan an wanke kai aka naɗa rawani, to a duniyar nan ba a yi mahalukin wani mutum da zai iya warware rawanin nan naka ba har ila yaumil qiyamati, ba a yi shi ba. Kawai illa iyaka wancan lazumin za a yi kuma a sai waɗannan turarukan a yi su. Akwai turarukan duk made in Indiya ne, za ka iya amfani da na Germany in ka gan shi ko Italy. Manyan turaruka ne, amma kan in dai magana ne akan Allah ya tsare sarauta, don an yi wannan Allah da Allah ya kawo zai tsare ta, ko da ko farmakin da ake akan ta na Fir'auna ne, Allah zai tsare ta har ya mutu. Kuma ba wai maganar mutum ɗaya ba, duk wani mutum da zai zo Allah yadda sai ya ganka sai ya barka. To bayan an gama kuma wancan ɗin, in ɓarayi ne na siyasa ko matsayi ko kujera da ta shafi gwamna ko wani abu, to insha Allah za a zo a ja qul Allahumma malikal mulki tutul mulki, ita ana yin ta 70,000 ne. 70,000 cikin kwana 7 ake yin su. To in fa aka yi wannan, Allah da duk inda ake so Allah ya tsare, walau masarauta ce ko kamfani ne ko kujera ce ta siyasa ko kujera ce ta matsayi, ko wani irin matsayi aka taka ko wani abu, to in Allah da Allah zai tsare ka, sai dai ka sauka da kanka, amma ƙaryar jama'a su sauke ka insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Kuma mu kula, wannan manya-manyan sirrika ne muke kawo muku domin addu'ar ku gare mu da yawan bibiyar da kuke mana da kuma saukoki da abubuwa da lazumomi da ake mana ya sa muka sa waɗannan sirrika, domin samun wasu daga cikin su ci abinci, wasu kuma ba su taɓa mallakar irin waɗannan aiki ba ma kuma ana kawo musu ayyukan, wasu kuma ba su taɓa ganin ma irin waɗannan takardu ba kuma suna harkar makarantar. To insha Allah shi sa muke ɗebo muku takardu na iyaye da kakanni kuma mujarrabai wanda aka jarraba suka yi, kuma mu bar cewa abu kaza yayi wahala, mu dinga daurewa komai wahalar abu muna yin shi, nan ne za mu gane menene abun. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ɗaukaka mu, ya ɗaukaka dukkanin musulmi inda suke.